Taƙaice za a hau kan mimbari, kar ya zamanto mutane su yi yawa da Allah. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Yan uwa, ya zamanto a taƙaice za a hau kan mimbari da Allah. Kuma kada kowa ya tashi, kowa ya zauna a inda yake.
Da farin mic ɗin ya khalifa, farin mic ɗin kawai ya isa.
يا إمامنا تجاني.
Ai amshi.
يا إمامنا تجاني.
Ya imamuna Tijjani.
يا إمامنا تجاني.
Ya imamuna Tijjani.
يا إمامنا تجاني.
Ya imamuna Tijjani.
ترون إلى الأماني والمزايا والأماني.
Ya imamuna Tijjani.
والمقامة الأواني فالزم القطب تجاني.
Ya imamuna Tijjani.
تفز منه بقرب التبايا تتداني.
Ya imamuna Tijjani.
أو تنل منه فيولا لك بشرا وتهاني. يا إمامنا تجاني. يا إمامنا تجاني. يا إمامنا، يا إمامنا تجاني. كيف لا وهو إمام لأولي العرفان جاني. وهو لا شك لدينا قطب الأقطاب زماني.
Ya imamuna Tijjani.
سيد السادات تاج أنبياء المعاني.
Ya imamuna Tijjani.
حق قدره ومقداره العظيم.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. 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 Mun zauna a wannan waje saboda maulidin halitta Annabi Muhammadu. Sai Allah ya azurta mu da samun tsokar Annabi Muhammadu a cikinmu, wanda muke yin maulidin da shi. Wannan da muke zaune tare da shi sunansa Sharif Sayyidi Mustapha Haidara Al'alawi Attijani radiyallahu ta'ala anhu. Mutumin Burtaniya ne, kuma yana daga cikin surukan Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda aka saba da maulidin Bolari da maulidin da Fulani kamar Hassan ne da Husaini. Kashi 70 na bakin da suke zuwa maulidin Bolari gaba ɗayan sukan jira su iso a yi wannan maulidi tare da su kowane shekara. Haka muka saba, shi ma wannan bawan Allah ya shigo maulidin mu na gidan Shehu Bolari, ko muka roƙe shi ya jira da ku zo a yi wannan maulidi da shi. Saboda haka mu tara hankali, mu natsu, mu saurari abin da zai gaya mana a cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah su je zauna. Yawwa, kar a rikita wannan wajen kowa. Lasifika tana zuwa kunnen kowa, kuma ga shi a zaune a kan mambari, in dai ba official wanda suke ɗaukar wani abu ba, duk mai waya ya riƙe wayarsa a inda yake, ya bar wayar da aka sani officially suke ɗauka. Na Maulana. Maulana Sharif ya ce, mu ce alhamdulillah. Ya ce muna gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya ara mana dama muka haɗu a wannan waje. Muna taya kowa da kowa wanda ya halarci wannan bikire na Annabi Muhammadu murna.
Daga dukkan muƙaddamai da shugabanni na gwamnati da halifofi da almajirai da dukkanin masoya, kowa muna taya shi murnan haɗuwa a wajen maulidin manzo Allah.
الليلة العظيمة.
Yace wannan dare dare ne mai girma a wajen Allah.
جميعا ونهنئ ونحيي رسولنا سيدنا ومولانا.
Muna tsayawa ne mu kwana a tsaye muna yabo muna girmamawa ga shugabanmu Annabi Muhammadu. Kowa ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
يسلم علي
babu wani mumini da zai yi mun sallama
الله علي روحي حتى أرد عليه.
sai Ubangiji ya dawo min da raina na amsa masa wannan sallama da ya yi mun. Shi taron maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama,
إحياء لسنته صلى الله عليه وسلم.
lallai wanda yake raya maulidi to ya raya sunnar Annabi Muhammadu ne. Kuma wanda yake raya maulidi ya raya addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma raya ainihin Alƙur'ani, ya raya dukkan abin da Annabi ya zo da shi, sannan kuma ya raya shi kai Annabi Muhammadu a cikin zukatan yan uwa.
هذه
Ya ce farin cikinmu yau a wannan dare farin ciki ne mai girma, don farin ciki da manzon Allah, to mala'ikun Allah suna tarayya da mu a cikin farin ciki da girmamawa ga manzon Allah. Dukkan halittar da take sama da halittar da take ƙasa, idan ka taru kana farin ciki da Annabi, ka sani ba ka sani ba, to suna taya wannan murna. Don wannan al'umma mai girma ce ƙwarai da wajen Allah. Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk mai ƙaunar Annabi ya shiru.
اختارها الله
Allah ya zaɓi wannan al'umma.
أتباعه عليه الصلاة
Allah ya sanya cewa wannan al'umma gaba ɗaya tun daga zuwan manzon Allah za ita ce al'ummarsa har Allah ya naɗe duniya.
جميع الأنبياء والمرسلين تمنوا أن يكونوا من أمة محمد.
Ya ce abun mamaki, annabawan Allah da manzanni su ne suke burin su zama ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Isa alaihi salam ya zo ne saboda al'ummarsa na Nasara. Ya samu wannan ba sauran kamar yadda sauran annabawa suka zo.
الله تبارك وتعالى: خير أمة أخرجت للناس.
Ubangiji yana faɗi akan wannan al'umma, lallai ku ne fiyayyun al'umma a cikin al'ummatai da na halitta gaba ɗaya na fitar. Shi ya sa ma Annabi Isa annabin Allah ne, amma zai dawo da shi a cikinmu ba da rawanin annabta ba, da sunan wilaya, shi ma ya zama ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah ga shi kuma annabi. Ubangiji ya ce al'ummar manzon Allah kuna umarni da abun alkhairi, kuna hani da abun ƙi.
هذا الفضل
Ya ce wannan fadala
ببركة سيدنا محمد.
an samu wannan daraja ne da albarkar Annabi Muhammadu.
نحمد الله ونشكره.
Wanda muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah saboda samuwar da manzon Allah. Dukkan wanda ya gan shi a irin wannan darare ya gode wa Allah, ya ta farin ciki, ya ta gode wa Allah. Dan ranaku ne da ake farin ciki da samuwar Sayyidul Wujudi Annabi Muhammadu. Muna gode wa Allah, kowa ya ce alhamdulillah. Muna gode wa Allah da Allah ya yi wa cikin al'ummar Annabi Muhammadu.
سيدنا مولانا شيخ الإسلام الحاج بكر الحسين يقول: هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله.
Ya ce babu wani abu da ya kamata mu faɗa sai mu faɗi wanda mujaddadin zamaninmu, jagoranmu, halifan Shehu Tijjani na duniya gaba ɗaya, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kai ku taya ni murna, hani'an li Ibrahima. Yace kai Ibrahim ku taya shi murna, ku taya shi murna. Shehu yana nufi da kansa, kamar an ce saboda me? Sai Shehu ya ce saboda wata na ya tsaya. Wani wata ne? Watan da aka haifi Annabi Muhammadu. Wannan wata wani wata ne da ya zo da wani irin kaka ta alkhairi wanda ya ɗauko mana Annabi Muhammadu. Sai bushara da farin ciki ya cika al'umma, ya cika halitta da dukkan alkhairai da dukkan ainihin albarka saboda sabuwar manzon Allah. Shi wannan Annabi Muhammad, Allah ya saukar da shi a wani garin da ya fi kowane gari daraja. Kuma Allah ya saukar da shi a wani rana da ta fi ranaku daraja, sai cikan manzon Allah ta cika ita ce ranar Litinin. Saboda haka Maulana Shehu ya ce ina taya kaina murna, ina taya duk wanda ya samu dama ya halarci wannan maulidin murna, ku ce alhamdulillah.
وعلمونا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإحياء هذه الليالي المباركة.
Ya ce muna gode ma iyayenmu da shehannanmu wanda suka cusa mana soyayyar manzala, suka koyar da mu irin wannan ayyuka. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu kusanci da masoyansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Balle ma a keɓance jagoranmu shehin musulunci Maulanmu Shehu Ibrahim, wanda shi ne alkaulaki al'inyasi. Allah ya ƙara masa yadda, mu ce amin. Ya ce wannan Shehu Ibrahim ya koya wa halitta son manzon Allah.
ترك لنا ديوانا
Ya bar mana wani littafi wanda babu irinsa a duniya, shine diwani na yabon Annabi Muhammad.
عجز العرب.
Waƙoƙi ne na yabon Annabi wanda ya gajiyar da Larabawa ma saboda tsananin son sa ga manzon Allah. Wanda ba Larabawa ba ya gagare su su kawo irin wannan baituttuka da Shehu ya kawo a janibin manzon Allah. Dukkan waɗannan baituttuka da littafin gaba ɗaya siffofi ne na Annabi da yabo ga manzon Allah.
كل من أحب رسول الله يزداد شوقا.
Duk wanda yake son Annabi Muhammadu, idan ya karanta wannan littafi, Allah zai ƙara masa son manzon Allah. Saboda haka ‘yan uwa mu ce alhamdulillah. Yace yana taya dukkan kowa murna da samun kanku a wannan dare mai albarka,
الذي ذكر فيه سيدنا محمد.
wanda zai za a kwana ana ambaton fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan gari, a wannan waje mai albarka.
الله تعالى
Muna ƙauna daga Allah, Allah ya saukar da albarka a garin, ya saukar da albarka a cikin Malam Sani da dukkan al'umma da suka halarci wannan waje. Da wanda kuma ya assasa wannan ainihin sunna na wannan maulidi shine Maulana Shehu Yahaya, walidin Malam Sani, wanda shine ya fara wannan maulidi da izinin Shehu Ahmadu Bolari, kuma da shi Shehu Ahmadu Bolari gaba ɗaya. Allah ya saka wa na farko da alkhairi, ya saka wa wanda suke nan ba da alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sharif ya ce kullu amin wa antum bi khair, ma'ana Allah ya maimaita mana na wani shekara na baɗin baɗaɗa, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kowa ya buɗe hannunsa, Maulana Sharif zai addu'a, kowa ya nemi buƙatarsa ta duniya da lahira, Allah ya biya mana albarkar wannan jinin manzo Allah, albarkacin taron mu a wajen wannan maulidi. Amin. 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 Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, al'umma magana hadiya. A yi himma, a yi himma yan agaji, a yi himma. A zaga mana yan agaji su kula a nemi hadiya sharu su a sake zagawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, alhamdulillahi mun saurari tsaraba daga ɗaya daga cikin manyan bakin da ya tattaki daga Murtaniya saboda ya zo ya taya mu.